أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safiya na yau, wato shine sirrin Fatiha na biyan kowace irin buƙata. Idan ya zamanto cewa kana da buƙata a wajen Allah, ka buga abun ya ki cinyewa, dan Allah ka yi ƙoƙari ka riƙe wannan aikin. Idan ka riƙe wannan aikin, insha Allah komin girman buƙatar zai biya, alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sirrin Suratul Fatiha ne mujarrabin, ba shi da yawa, wannan aikin ba shi da yawa, amma sai zafi, sai biyan buƙata, ko buƙata ko sun kai miliyan, insha Allah sai sun biya da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarka yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka: ana yin shi ne sau biyu a kullum. Zaka yi shi bayan sallar asuba, kuma zaka yi shi bayan sallar isha. Ina fata an gane. Idan aka hida da sallar asuba, idan aka hida da sallar asuba, kafin ka tashi daga gurin da kai sallah, idan aka hida da sallah asuba, bayan in ka yi duk azkarin da aka yi bayan sallah, idan ka gama, sai ka ɗau carbinka, sai ka karanta Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ana karanta wato 92, adadin sunan Muhammadu, adadin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana karanta Suratul Fatiha, wato Fatihatul Kitab: Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Wannan shine ake karanta kafa 92, adadin sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Idan ka gama, sai ka daga hannu, sai ka roka bukatarka, sai ka yi wa Annabi salati, sai ka yi tawassuli da Annabi, ka roki bukatarka. Ina fata an gane. Bayan sallar isha, idan aka hida da sallar isha, shi ma kafin ka tashi daga gurin da ka yi sallah, idan ka gama yin dukkan wani azkarin da aka yi bayan sallah, sannan sai ka ɗau carbinka, sai ka ƙara maimaita Suratul Fatiha daga farko zuwa ƙarshe. Suratul Fatiha, Fatihatul Kitabi, sai ka ƙara karanta adadin sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, adadin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam 92, 92. Idan ka gama karantawa, sai ka kara daga hannu, ka yi wa Annabi salati, sai ka yi tawassuli da Annabi akan wannan buƙatar naka. Insha Allah, idan ka yi wannan aikin sati ɗaya, tsakanin sati ɗaya zuwa sati 2, amma da wuya ka yi sati 3 kana yin wannan aikin aka ce bukatan bai biya ba, gaskiya da wahala. Dan Allah, duk wanda ya zamanto kana da wani gagarumin buƙata, ka rasa yadda za ka yi, ka riƙe wannan sirrin, insha Allah sai ka yi farin ciki. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abun da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara kuma ya karɓa dukkan wani ibadun mu, albarkaci Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.